Wa alihi wa sahbihi wa man wala. Mai girma Deputy Governor Yobe State, wanda yake wakiltan mai girma gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni, manyan sarakuna, manyan malamai, manyan wanda suke ɗauke da manyan makamai a cikin wannan gwamnati ta wannan jiha, sauran al'ummar musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hakika ina cike da farin ciki a wannan lokaci, kuma na zo ne musamman domin in taya shi mai girma deputy gwamna murna da kuma yi masa bishara da wannan gagarumin aiki guda biyu na annabawa da ya ɗauko zai yi da wannan mukami da Allah ya bashi. Waɗannan ayyuka guda biyu, tausaya wa mai rauni da girmama Allah, su ne ayyukan manzanni. Shekul Islam ya ce, gabaki ɗaya musulunci an saka shi a kalma biyu: ta'zimullah wal ihsanu ila ibadillah. Gaba ɗaya addini shine a girmama Allah, a kuma tausayawa bayan Allah. Wanda ya ce a kira mutane zuwa ga Allah, a gaya musu waye Allah, domin su zo su amsa kiran Allah, su bi Allah, wannan ya yi babban aikin da babu kamarsa, kamar yadda muka ji daga bakin malamai. Wanda ya tausaya wa bayan Allah masu rauni, ya yi musu aikin jin kai, ya yi musu aikin rahama, ya yi musu aikin tausayi, to ya yi aikin da Allah ya fi so, wanda ya fi saurin kawo taimako na gaggawa, ko da wanda ya shi ba musulmi ba ne, sai Allah ya taimake shi a duniya. Aikin da'awa, kamar yadda muka ji, Allah ta'ala ya aiko annabawa 124,000, manzanni 313. Ƙur'ani ya faɗi 25, shugabannin guda biyar. Annabi Musa an ambace shi sau 134 a cikin Alƙur'ani. Annabi Ibrahim an ambace shi sau 69 a cikin Alƙur'ani. Annabi Nuhu an ambace shi sau 43 a cikin Alƙur'ani. Annabi Isa, Isa 25, Ibn Maryam 24, Almasihu sau 11, sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ambace shi Ahmad sau ɗaya, Muhammad sau huɗu, ya ayyuhar rasulu sau biyu, ya ayyuhar nabi sau 14. Aikin waɗannan mutane da suka fi kowa daraja a gurin Allah shine su karantar da mutane abubuwa guda tara, wanda shine mai aikin wa'azi. Mai wa'azi za ka tafi cikin al'umma domin ka gaya musu saƙonni guda tara. Na farko, su san waye Allah, ka gaya musu siffofinsa, ka gaya musu sunayensa, ka gaya musu ayyukansa, ka gaya musu abubuwan da ya bambanta shi da halittarsa. In ka yi wannan, to shine saƙonnin guda tara za su biyo baya. Ta haka za su so shi. Wallazina amanu ashaddu hubban lillah, za su so Allah. Idan Allah yana son ka, ka wuce. Salasun man kunna fihi wajada bihinna halawatal iman: an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah, wa an yakraha an ya'uda fil kufr ba'da an anqadhahu Allahu min kama yakrahu an yulqa fil nar. Dan mutum ya samu san Allah, ya so Allah. Na biyu, su girmama Allah, wa kabbirhu takbira, su ga girman Allah, Su ji nauyin Allah, su ji isar Allah, su ji taƙamar Allah da isarsa da mulkinsa. Na uku, sai su kwaɗayin rahamarsa. A kwaɗaitar da mutane rahamar Allah, a kwaɗaitar da su cewa ya ibadiyar lazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. A kwaɗaitar da su rahamar Allah da jin kan Allah da tausayin Allah da tautayin Allah. Sannan na huɗu, a tsoratar da su azabar Allah. Wala yu'azzibu azabahu ahad wala yuthiqu wathaqahu ahad. Ba mai ɗauri irin na Allah, babu mai azaba irin ta Allah. In an sanar da su hudun nan, to sai a sanar da su ragowar biyar. Na ɗaya, idan Allah ya ce a yi, to ku tashi ku yi, domin a cikin yin akwai samun rahama duniya da lahira. Na biyu, idan Allah ya ce a bari, to ku tashi ku bari. A cikin barin abin da Allah ya ce a bari akwai tsiran duniya da lahira da arzikin duniya da lahira. Na uku, idan Allah ya baku, ku ce kun gode. Idan Allah ya baku kuka gode, ƙaro muku zai yi. La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat wa bashshir as-sabirin allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtaduna. Duk wanda musifa ta same shi na rashi ko na talauci ko na ciwo ko na damuwa, ya mayar ga Allah ya haƙuri, Allah ya ce na masa alƙawarin abu uku. Ulaika alaihim salawatun min rabbihim, za a samu salati daga Allah, wa rahama, za a samu rahama, wa ula'ika humul muhtaduna, sannan su ne shiryayyu a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan na biyar a wannan ɓarin shine idan sun yi laifi su tuba. Ba abin da Allah yake so irin in ka yi laifi ka tuba, ka ce Allah na tuba. Allah bai ce ba za mu yi laifi ba, amma ya ce ku tuba. Wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun. Wanda ya ki tuba daga laifinsa, wannan shi ya cuci kansa. Wa tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihuna. Da aka kiran mutane zuwa ga Allah babban aiki ne na annabawa, aiki ne na malamai. Duk wanda ya saka iliminsa ko ya saka kuɗinsa ko lokacinsa ko damarsa ko mulkinsa wajen taimakon addinin Allah, shi kuma Allah ba zai bar shi ya kai ƙasa ba. So da haka wannan aiki da aka fitar da santoci guda 63 na aje a ilmantar da mutane addinin Allah, a koya musu tauhidi, a koya musu alwala, a koya musu tsarki, a koya musu sallah, koya musu azumi da zakka da haji, da rukunan musulunci guda biyar, rukunan imani guda shida, rukunin ihsani guda ɗaya, da kasuwanci da aure da haƙƙin aure, haƙƙin ‘ya'ya da haƙƙin mata da haƙƙin haihuwa da haƙƙin kasuwanci da fidda zakka da haƙƙin maƙota da haƙƙin iyaye da haƙƙin zumunta da mahimmancin amana da gaskiya da son juna da haɗin kai da tausayi da girmama na sama da tausayawa na ƙasa da zaman lafiya da nisantar jinin mutane da dukiyarsu da mutuncinsu. Inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaikum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da jininku kakka zubar da jini, kakka ci dukiya, kakka ci mutunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ina muku gargaɗi. A ji a ilmantar da mutane. Idan mutane suka san Allah, suka ba Allah, to ƙasa ta zauna lafiya. A nuna mutane mahimmancin sana'a da aikin yi da dogaro da kai. Mu ne ummatu iqra, al'umman da aka ce mu yi karatu, ya muka fi kowa jahilci?
Al'umman da aka ce mu tashi mu nemi kuɗi, ya muka fi kowa talauci? Bai kamata musulmi su zauna cikin talauci ba, bai kamata musulmi su zauna cikin jahilci ba, domin Allah ta'ala ya yi wasu umarni guda huɗu. Ya ce famshu, ya ce fas'au, ya ce fafirru, ya ce wasari'u. Fafirru ila man? Ilallah. Famshu fi manakibiha, fas'au ila zikrillah, wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samawati wal ard. Wajen neman kuɗi Allah ya ce famshu, ku tashi ku tafi duk inda arziki yake, ku je ku ɗauko shi, ku yi noma, ku yi kiyo, ku yi kasuwanci, ku yi sana'a, ku yi aikin yi. Annabi alaihi salatu sai ka ɗauki gatari da igiya, ka shiga dawa, ka saro itace, ka zo ka kasa a gefen hanya, wani ya siya, ice ya fi maka daraja da ka zama mai roƙo. Ka tashi kai noma, ka ci, ka sha, ka ci da iyalanka, ka fidda zakka, kai sadaka. Tsuntsaye, tururuwa ta shiga gonarka ta ɗauki dawa ƙwaya ɗaya, sai Allah ya rubuta maka lada. Ka tashi kai kiyo. Da haka a koya mutane mahimmancin wannan shine aikin masu da'awa. Domin sahabban Annabi sun yi fice da abu huɗu: bil imani wal ilmi wal ibadati wad da'wati ila Allah. Duk darajar da ake faɗa na sahabbai kaf, abu huɗu ne ya fifita su akan kowa. Sun yi imani, ba su da shakka a cikin ula'ika humul mu'minuna haqqan. Sun yi karatu a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mafi girman ɗalibai a gaban mafi girman malamai. Na uku, sun yi ibada, su kwana sallah, su wuni azumi, su karanta Ƙur'ani, su yi zikiri, su ambaci Allah. Sun yi daraja saboda da'awa. Mafi yawan kaburburan sahabbai a Afirka da Asia da sauran ƙasashe aka binne su saboda sun tafi isar da saƙon addinin Allah. Saboda ina taya ka murna, mai girma dufti gwamna, bisa wannan aiki da Allah ya baka dama ta mulki, ya baka dama ta iko, kace kai kuma zaka taimaka addinin sa. Allah ba zai baka ba, Allah zai taimake ka. Ku ko malamai da aka ɗora muku amanan wannan aiki, aikin ne da aka dama aikin ku ne, dama damar ku ce. Sai deputy gwamna ya ce ku je ku yi da sunana. Yanzu abin mulki ya shigo. Na gane mahimmancin idan masu mulki suka angiza malamai, aikin ya fi sauri. Lokacin da aka bani hukumar Hizba a Kano, sai na ce wa gwamna, "Excellency, akwai zawarawa a Kano." Yace, "Za su yi nawa?" Na ce, "Za su yi 100,000." Ya ce, "To me kake so a yi?" Na ce, "A ban dama din aurar da su." Sai ce, "Je ka, an baka dama." Malam, da na fara aurar da bazawara da bazawari, sai da na aurar da 10,000. Na ce duk wanda ba ta da aure, mijinta ya mutu ko aurenta ya mutu, ta zo ta same ni a ofis. Wacce take son in shirya su da mijinta, a kira min mijin, a kira matar, in shirya su. Wacce take son sabon miji, ta kawo mijin, in na tantance shi in ɗaura musu aure. Wadda take son mijinta ya rasu, take buƙatar tallafi, ta zo a tallafa mata. Wanda kuma suke son sabon aure, su zo su yanki fom a gurina, in tantance, in musu bita, in ba su, in tura su asibiti a tantance min lafiyarsu, su kawo min shaidar mutum uku cewa su mutanen kirki ne, na ba su aure, ba za su dake ta ba, ba za su kore ta ba, su sake ta ba. Duk wanda ya sake ta ba da izini na ba, sai ya ba da 250,000 tara. To da haka wanda har ya yanki fom, da ya ji haka sai ya dawo min da fom ɗina. Ce, "Akara makalla, an ce wai ka ce wanda ya saki matar da ya aura a hannunka babu dalili sai ya biya 250." Na ce, "Kware, kuma in kai shi kotu, alƙali ya kuma tambaye shi." Ya ce, "A to ga fom ɗinka." Na ce, "To ka taimaki kanka." So da haka gwamnati in ta ce za ta yi abu, ƙara wa masu aikin ƙarfin gwiwa take yi. So da haka aka ce a tafi ƙauye a yi wa'azi. Da muka baza masu wa'azi cikin maguzawa, aka ba su training, aka ba su kayan aiki, aka tura su, aka ba su motoci, aka ba su kuɗin mai.
Malam, sai da mutane 6,800 suka shiga addinin Musulunci. Sannan duk wanda ya musulunta ba a baro shi a ƙauyen haka, sai an yi abu biyu: ko mu aje malami a gurin, mu sa masa albashi, ya fara musu daga ahalari, ya koya musu azkar, ya koya musu Qur'ani, ya koya musu fiqihu, ya koya musu Qur'ani da zikiri da haƙoƙin iyali da zamantakewa. Sai malami ya yi wata 6 a garin yana koyarwa, sai mu ɗauko shi mu canza da wani. Saboda sai ya zama ilimi ya bazu a cikin ƙauyuka. Wani ya ce min, wallahi malam, da muka je wani gari, duk garin ba wanda ya iya karanta Fatiha. Wani gari da muka je, wata ta tambaya ta ce, malam, wai idan wai an ce an yi saduwa aure ana wanka, ba sai an yi zina ne ake wanka ba? Ishe me ke cewa ne? Ta ce eh. Kin taɓa yin wanka? Ta ce ita ba taɓa ba. Shekara kina da aure? Ta ce 28. Ba ta taɓa yin wankan janaba ko so ɗaya ba. Malamai na nan birni suna ta faɗa, wancan ya zagi wancan, wancan ya kafurta wancan, wancan ya soki wancan, ga wani a ƙauye alwala ma bai iya ba. Kun zo birni kun tare kuna ta faɗa da junanku, kun bar al'umma Annabi tana buƙatar ku je ku musu wa'azi, ku ilmantar da su, ku karantar da su, ku cakuɗa da su, ku yi mu'amala da su, ku nuna musu musulunci. Mutum ɗaya tak, in ji manzon Allah, ya shiryu ya gane gaskiya ta hanyar ka, khairul laka min humurin na'am. La an yahdiya Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humurin na'am. Humurin na'am, jajayen raƙuma, manya-manyan raƙuma masu tozo, su ne arzikin da, kamar ka ce jifa-jifai ko tireloli, a cika maka duniya da su, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ƙara mutum ɗaya shiri ta hanyar ka. Saboda ina taya ku murna da wannan aiki da mai girma dufti gwamna ya ɗora muku. Ku riƙe amana, aikin ku ne, ku tashi ku yi. Allah ya shiryar da mutane, a samu zaman lafiya, a samu ƙarin arziki, a samu alkhairi. Wannan jiha ta ƙara burin ƙasa, ta ƙara ci gaba ta ɓangarori da za a ilmantar da mutane sana'a da aikin yi da zaman lafiya da mutunta juna da sanin haƙƙin manya da sanin tausayin na ƙasa. Yassiru wala tu'assiru, wa bashiru wala tunaffiru, wa atalifu wala takhtalifu. Idan Annabi alaihi salatu wasalam zai tura masu wa'azi, sai ya musu gargaɗi guda shida. Yassiru wala tu'assiru, ku sauƙaƙa wa mutane, kar ku tsananta. An ce wasu daga cikin tabi'ai guda biyu suna matasa, wasu ce Imamu Ahmad ne da waye da waye, kuma dai waye, wasu ce Hassan da Husaini ne. Suka wuce wani tsoho ɗan shekaru sama da 80, bai iya alwala ba. Suka ce, to yanzu wannan tsoho ka ce bai iya alwala ba, ya ce haka yake tun kafin a haifi kakanka, ka ƙyale shi kuma yana cikin matsala. Sai suka ce abin da za mu yi, mu je gaban tsohon nan mu ce muna faɗa ko muna masu akan alwala. Suka ce, baba, mun je makaranta an koya mana alwala, ni na yi ya ce ba daidai ba, shi ya yi na ce ba daidai ba, baba bari mu yi a gaban ka faɗi wa ya iya. Ce to bismillah. Sai ɗaya ya zo ya yi alwala, ya yi alwala, ya yi alwala cikakkiya. Tsoho ya ce to na ga taka. Ɗaya ma ya zo ya yi alwala, ya yi alwala cikakkiya. Ya ce kai ma na ga taka. Suka ce baba, wa ya fi iyawa, wa ya bai iya ba? Ya ce ni ne ban iya ba. Yara kun koya min alwala, an yi tawa ma bata kai takun ba. Kaga da zuwa suka yi suka ce ya kai kafiri, ya kai fasiki, ya kai tsohon banza, ka shekara kaza, sai ya ce kaza kazan ku, an kiyaye alwalar. Kaga sun yi barna maimakon gyara. Su da ka yassiru, ku sauƙaƙa wa mutanen da ba su sani ba. Mutumin ƙauye ya shigo masallaci, ya zo sai ɗaga Annabi hannu alaihi salatu wasalam, sai je gindin katanga a tsaye cikin masallacin, sai zage wandonsa, sai kama fitsari a cikin masallaci, ga Annabi ga sahabbai. Aka yi cakan sai ya ce a'a, la tazrimuhu da uhu, ku ƙyale shi, kar ku firgita shi. Yana tsaye gama fitsarinsa, ga Annabi a zaune ga sahabbai. Ya ce kar kowa ya ce ƙala. Ya gama fitsarinsa, ya ja wandonsa ya ɗaure, ya zo ya ɗaga Annabi hannu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, kaga nan cikin masallaci ne, ba a gina shi don a dinga yin fitsari ba, an gina shi ne don sallah da karatun Qur'ani da ambaton Allah. Ya ce to na gode, Allah ya min rahama ya yi maka rahama.
Bayan ni da kai, kada Allah ya kowa rahama. Ka ji wata taɓargaza ta biyu. Annabi ya ce laqad hajjarta wasi'an. Rahama Allah ta fi ƙarfin ni da kai kaɗai, ta fi ƙarfin ni da kai kaɗai. Ce wa ariqu ala baulihi sajalan mimma. Ku je ku kuma ku ɗebi ruwa, ku je ku wanke fitsarin da yi. Su da za su doke shi ya fitsari, aka ce su sun zama 'yan wankin fitsarinsa. Annabi ya ce ku banne da shi. To yanzu da Allah mai wa'azi, kana wa'azi wani shigo masallaci ya fitsari, kafin kaiwa 'yan agaji sun yi sama da shi, ba sa aka ci ba an fasa masa baki. Yassiru wala tu'assiru. Ku bi mutane a hankali su gane Allah, su san Allah. In kuka yi haka sai ku samu lada. Wani mai jafa'i ne, wani mai faɗa ne, wani mai zuciya ne, wani mai fushi ne, wani mai saurin ganewa ne, wani ba mai saurin ganewa ba ne. Akwai wani mutum da ya kashe sahabbai ba iyaka, sai ya zo zai tafi umara a zamanin jahiliya, ana kiransa Sumamatu bin Usal. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba sahabbai umarni, din da kuka ganshi ku kamo min shi, saboda yayi barna, yayi kisan kai, yayi ta'addanci, dan ta'adda ne. Carab ko sai sahabbai suka kama shi, suka kawo Annabi shi, suna jira su ji an ce a fille makai. Sai Annabi ya ce ku daure min shi a jikin masallaci, ku bar shi a nan, ku tafiya ku. Suka daure shi suka bar shi a nan. Sai Annabi ya ce masa Sumamatu, sai ce ya Muhammad, in ka kashe ni ka kashe mai rai, in ka yafe min zan yi godiya, in kana neman diya kuma zan tura wa dangina a haɗo kuɗi a fanshe ni, dan na san na yi abin da za na yi laifi. Sai Annabi ya murmushi ya ce ku bashi abinci, sai ya wuce. Aka wuna, aka wuna har sau uku. Sai kullum sai ya gaya wa Annabi haka, in ka kashe ni ka kashe mai laifi, in ka sake ni zan yi godiya, in ka nemi fansa za a biya. Sai Annabi ya ce ku kwance shi, tashi ka tafi, an sake ka. Ba a tambaye shi laifinsa ba, ba a tambayi barnar da ya baka ce an sake shi. Sai shiru da ya fita, sai ya je wani guri ya wanka, sai ya dawo. Sai ce ya Muhammad, ai ka gama da ni. Wallahi ce duk duniya da ba wanda nake ƙi kamar ka, amma duk duniya ba wanda nake so kamar ka. Yace duk duniya da abin da ba abin da nake ƙi irin addinin ka, amma yanzu ba abin da nake so irin addinin ka. Duk duniya ba abin da nake ƙi da irin garinka, yanzu ko ba abin da nake so irin garinka. Yanzu zan musulunta da raɗin kaina, ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Laka mai wa'azi kana buƙatan yassiru wala tu'assiru wa bashiru. Ku dinga wa mutane bishara, Allah zai muku rahama, zai yafe muku. Malam na yi kisan kai, zo ka tuba. Malam na yi kaza, zo ka tuba. Ni zina ne, zo za a yafe ma. Ni na yi kaza, zo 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 zo. Kace kai laifin ka yayi girma. Ina kai wannan laifin kuma ka ce a yafe ma, aka ɗauka Allah abun wasa ne? To sai ka sha mamaki. Dan wani mutum ya kashe mutum 99, sai ya zo masallaci ya tarar da wani mutum da sigan malamai amma ba malami ba ne. Ya ce gafata malam, na zo tambaya. Ya ce to bismillah. Na kashe mutum 99, ya za a yi? Ya ce wai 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 wai, 90 da nawa? Ya ce Allah ba zai yafe ma ba. Ya ce ba zai yafe min ba, ka tabbatar? Ya ce eh lalle ba zai yafe ma ba. Ya ce to bari in cike ɗarin da kai, tun da bai yafe min 99 ban na 100 ko me laifi. Sai makure mutumin ya kashe shi ya tafiyarsa. Sai Allah ya sa ya gamu da malami a karo na biyu. Yace malam na yi barna, me kai? Mutum 100 na kashe. Yace a ai tsakaninka da Allah ne, garin da kake ne ake barna, ta'addanci yayi yawa, ka tuba, kai niyya, ka bar garin, ka koma cikin mutanen kirki, Allah zai shiryar da kai. Sai ya ji wannan shawara, ya ɗaura kayansa, ya kama hanya. Ya yi rabi sai mala'ika mutuwa ya ɗauke shi. Bai kai can ba ya bar nan. Sai ga mala'ikun rahama sun zo, mala'ikun azaba sun zo. Na azaba suna cewa wuta za a yi da shi, na rahama suna aljanna za a yi da shi. Sai Allah ya turo wani mala'ika ya raba musu, ya ce to ku auna inda za shi da inda ya fito, ku saka shi a inda ya fi kusa. Sai aka ga ya mutu a tsakiya daidai. To Allah cikin rahamarsa, saboda niyyarsa da kuma ya bar ta'addanci ya tuba, har gashi zai canza gari, zai shiga cikin mutanen kirkin da ba sa ta'addanci. Sai Allah ya sa aka ja shi da kamar taƙi ɗaya, sai ya shiga can. Ana sake aunawa sai aka ya shiga mutanen kirki, aka ce ku na wuta sai ku yi haƙuri, aljanna za a kai shi. Yassiru wala tu'assiru wa bashiru wala tunafiru wala tunafiru wala takhtalifu. Kakwai saɓani. Idan malami suna saɓani, to shi mai saurare sai a rikita shi. In In za ku tafi wa'azi, sai ku zauna akan me za mu ɗora mutane. Kan na ce kaza, kai ka ce kaza, kan ce kaza, fatawa ɗaya za mu yi musu mai rinjaye, hujja ɗaya za mu ba su. Abin da ka faɗa shi zan faɗa. Kada ya ce ai malam ya ce mun halal ne, kai ka ce haram ne, to ni waya zan yi ne? Sai ku tsaya akan ra'ayi guda mai rinjaye, ku ɗora mutane a kai, ku haɗa kanku, ka ku rarrabu, sai ku rarraba mabiyanku. Wannan shine aikin masu wa'azi. Wannan aiki, Excellency, ka ɗauko babban aiki, kuma muna fata Allah ya ida maka, Allah ya baka iko ka ci gaba da wannan aiki. Allah kuma ya sa waɗanda aka ɗora wannan aiki, malamai, su ci gaba da wannan aiki. Allah kuma ya sa wannan aiki ya nasara. Ɓangare na biyu a gurguje, waɗannan marayu guda 1,165, ƙwaya ɗaya fa ne ake magana a musulunci, sai ka ninka sau 1,165. Ɗaya Annabi sallallahu alaihi wasallam yake so ka ɗauka. Kowane musulmi a ce akwai maraya da ya ɗauka guda ɗaya. Hadisin duk da malamai suke gaya mana na kafala, na kafala, ana wa kafilul yatim, kafil, kafala. Me kafala? Kafala ɗaukan nauyi. Ka ɗauko yaro ka sa shi cikin 'ya'yanka, ka ɗauko yaro ka ga me ya rasa. Ya rasa ilimi, ya rasa tsaro, ya rasa zaman lafiya, ya rasa iyaye, ya rasa mai masa faɗa, ya rasa mai kare ma dukiyarsa, ya rasa mai sa shi a makaranta, ya rasa mai lallashinsa, ya rasa mai kai shi asibiti, ya rasa mai ce masa sannu, ya rasa mai ce masa daga ina zaka, ina zaka. Sai ka ɗauko shi ka sa shi a cikin iyalanka. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce maka za ku kasance ku yi makotaka da shi aljanna kamar haka da haka. Tsakanin nan da nan kilomita nawa ne? Na'am, ba nisa ko? To tsakanin gidanka da gidan Annabi a cikin aljanna babu nisa. Kun san hikima? Saboda aikin marayu, mun duba ayoyi guda 23 a cikin Alkur'ani da suka yi magana akan maraya. 23 ne. Wani gurin yatimu, wani gurin yatama, wani gurin yatimaini. Waɗannan gurare guda 23 da Allah ta'ala ya faɗi maraya, duk inda za a raba wata dukiya ta Allah sai ya saka maraya a ciki. Ya fara da ganima, ya ce wa alamu annama ganimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu walirrasuli walizul qurba wal yatama. Allah ya ce a hada da marayu. Aka tambayi Annabi ya ake kashe dukiya, yas'alunaka ma za yunfiqun, ya ce qul ma anfaqtum min khairin falil walidaini wal aqrabina wal yatama wal masakin. Aka yi maganan fai'u, ya ake kashe fai'u? Yace ma afa Allahu ala rasulihi min ahlil qura falillahi walir rasuli walizul qurba wal yatama. Allah ya ce a saka maraya. Haka nan da aka zo Allah yau banu Isra'ila dokoki guda 10. Iza akhadha Allahu mithaqa bani Isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsana wa zil qurba wal yatama wal masakin. Wal masakin. Allah ya ce a saka da marayu. Sannan falaqata hamal aqaba. Da me ba za ka kutsa cikin hanya mai wahalar bi ba? Wa ma adraka mal aqaba, fakku raqaba aw it'amun fi yawmin zi masgaba, yatiman za maqaraba aw miskinan za mataraba. Allah ya ce wadduha wal layli idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala wal akhiratu khairun laka min al-uli wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda alam yajidka yatiman fa'awa. Allah bai same ka maraya ba, babanka ya rasu, babarka ta rasu, kakanka ya rasu, baka da kowa a duniya. Annabi ba shi da shaƙiƙi, ba shi da li'abbin, ba shi da li'ummin, babarsa ba taɓa aure ba sai babansa, babansa bai taɓa aure ba sai babarsa, shi kaɗai aka haifa ƙwallin ƙwaltallin talgade ba tilo. Babansa ya rasu, babarsa ta rasu, ba kowa a duniya sai shi. Allah ya ce to na same ka maraya, na riƙe ka, na kula da kai. Da haka aikin Allah ne kula da maraya. Shi yasa ya ce ara'aita allazi Yukazzibu bid-din fadhalika allazi yad'ul yatim. Wanda bai imani da Allah ba shi yake hankaɗa maraya, yake tunkuɗa maraya, yake wulaƙanta maraya, yake cutar maraya. Wa ammal yatima fala taqhar. Maraya kaka nuna masa bai isa ba, kaka ture shi da kan haƙƙinsa, kaka wulaƙanta shi, kaka tozarta shi, ka kyautatawa maraya. Shi yasa Allah ta'ala ce wala tahadduna ala ta'amil miskin. Saboda haka kun ga kenan ayoyin Alƙur'ani sun nuna mana mahimmancin kula da maraya. Annabi Musa alaihi salatu wassalam sun yi tafiya da Khadiru. Ba tafiya zan gaya muku abin da ya faru ba, ayyukan da suka yi guda uku. Khadiru ya fasa jirgi, ya ɓalla wani allo a jikin jirgi, bai gaya wa Annabi Musa dalili ba. Ya kashe yaro, bai gaya wa Annabi Musa dalili ba. Ya zo ya tarar da katanga ta karkace za ta faɗi, ya yaɓe ta, ya gyara ta, ya tashe ta. Shi da Annabi Musa bai gaya wa Annabi Musa dalili ba. Kuma kowanne aka sai Annabi Musa ya tambaya, wa me yasa kai kaza, kai kaza? Ya ce a'a, wannan shine dalilin rabuwar mu da kai, ha za firaqu baini wa bainak. Sai ce amma bari in baka amsa. Amma safinatu fakanat limasakina ya'maluna fil bahr wa kana wara'ahum malikun ya'khudhu kulla safinatin gasba. Wannan jirgin ruwa da kaga na kama na balle ta, na ji mata rauni, ta talakawa ce, suna fito da ita suna samun abinci. Sai aka yi wani azzalumin sarki, idan ya ga abu mai kyau sai ya kwaci. To shine Allah ya ce in zo in dan ballata domin marayu, talaka su ci gaba da cin abinci da jirgin ruwansu, kada wancan azzalumin sarki ya ƙwace musu. Ammal gulamu fakana abawahu muyunaini fakashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra. Shi ko yaron nan da kaga na kashe shi, iyaye gare shi muminai, sai Allah ya jarabce su da tsananin san dan. Dan wata ran sai kaga kangararren da an fi son sa. Kai da kake da kirki sai a kika a gidanku, kangararren kuma wannan da yake damun uwa da uba sai kaga shi kuma Allah yake jarabta su da su. Allah yakan jarabci wani da lalataccen ɗa, ko laifinsa aka faɗa sai kamar zai kwaɗa mamari. Kai wai ba mai laifi a unguwan nan sai ɗana, kai baka ga laifi ba sai na ɗana, to ba kai ba ɗana. Jaraba ne. Sai ce to wannan ɗan idan Allah ya bar shi ya girma zai zama dalilin halakar babansa da babansa kuma muminai ne. Shine Allah ya ce in zo yanzu in gama da shi domin a cece shi a cece su. Na farko shi bai girma ba balle ya zama hatsari, su kuwa ba a bar shi ba balle ya zama hatsari gare su. Kaji hikimar da ta sa aka yi wannan aiki. Sai ce wa ammal jidaru fakana ligulamaini yatimaini fil madinati wa kana tahtahu kanzul lahuma wa kana abuhuma saliha. Wannan katanga da kaga Allah ya ce in zo in tashe ta, katanga ce ta marayu. Babansu ya ɓoye musu kuɗinsu a ƙarƙashin katangar kafin su girma su zo su ɗiba. Garin ba amana, shi yasa bai kai banki ba, bai kuwa kowa ajiya ba, ya ɓoye musu ƙarƙashin katanga. To katangar ce za ta faɗi, Allah ya ce maza maza Kabiru ka ɗau Annabi Musa ku je ku yi wannan aiki. Shi sa kaga mun zo mun yaɓe katangar, ba a ba mu lada ba, ba a ciyar da mu ba, ba a yi mana komai ba, saboda aikin Allah ne muka zo yi. Wa kana abuhuma saliha. To a ukun nan sai ya ce a wajen yaron, sai ya ce a wajen jirgin ruwa, sai ce fa'arada fa'aradna fa'arattu fa'aradna fa'arada rabbuka. A wajen katanga sai ce fa'arada rabbuka. Allah yana nufin kenan aikin Allah ne ya sa su su je su yi wannan aiki don su kare wannan katanga. Saboda aka ci da marayu, ɗaukan nauyinsu, sa su a makaranta, ai ba wa yaro ilimi ka koya masa kamun kifi ne. Wani malamin yana cewa da ka ba mutum kifi soyayye, ƙara ka kai shi ka koya masa kamun kifi, domin baka kifi soyayye ciyar da kai kifi ne sau ɗaya, koya maka kamun kifi kuma ciyar da kai kifi ne har abada. Haka ya aure ma ta hanyar kifin. So da aka koya ma yara ilimi marayu, da koya musu sana'a, da jan su a jiki su ji cewa dufti gwamna ne babansu, wannan ya ba su gata. In suka girma, wasu daga cikinsu za su yi karatu su zama likitoci, za su zama likitoci masu tausayi, za su zama injiniyoyi, za su zama malamai, za su zama shugabanni, za su zama 'yan siyasa.
Marayu fa abin mamaki suke zama a duniya. Akwai littafi da nake rubutawa yanzu akan marayu guda 100 ba ɗaya da suka yi abin wato bajinta a duniya. Na fara da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, babban maraya. Cikin sahabbansa na ɗebo marayu. Imamul Bukhari da kuke ji ya rubuta Sahihul Bukhari, maraya ya tashi. Imamu Shafi'i maraya ya tashi. Imam Ibn Hajar Asqalani mai Fatahil Bari maraya ya tashi. Duk ya iyayensu mata da taimakon al'umma suka rene su, suka ba duniya ilimi. Rajihi, wani babban mai arziki wanda ya taɓa ba da kyautar dala biliyan 17 a taimakawa marayu a ƙasar Saudiya, maraya ita shi. Sheikh Ibn Baz wanda ya jagoranci majalisar fatawa, maraya ita shi. So da haka an yi ta kawo marayu, marayu masu arziki, masu kuɗi, masu mulki, waɗanda suka samu gatan al'umma, suka zama masu tausaya jama'a. So da haka wannan aiki guda biyu, muna fata dufti gwamna da masu taimaka maka da shawara da waɗanda suka ɗora ka akan wannan layi da mai girma gwamna da duk mutanen wannan jiha, ina taya ku alheri, ina taya ku, kuma za ku ga abin alheri a cikin waɗannan yara. Allah zai kawo muku gudunmawa, zai kawo muku sauƙin rayuwa, zai ɗauke muku ƙunci, zai inganta muku tsaro, zai ƙara muku zaman lafiya, zai yaye muku fatara, zai yaye muku tsoro saboda waɗannan yaran. A ci gaba da irin wannan aiki, ba sai da fice gwamna ba, duk wanda ya san yana da hali, ka ɗau ɗaya, ka ɗau biyu, ka ɗau uku. Karuwa ta shiga aljanna saboda kare. Ka gaya mun inda ba za a samu Allah ba. Ta tafi karuwancinta a cikin Banu Isra'ila, sai ta ga rijiya, tana jin ƙishirwa, babu ruwa. Sai ta ɗauki takalminta ƙafa ciki, ta mai da shi guga, ta shiga ta ɗebo ruwa ta sha. Za ta tafi, sai ta hango kare a bakin rijiyar yana lallage, yana jin ƙishirwa. Sai tausayi ya kama ta, ta ce, "Kai, yadda ta sa na shiga rijiya don ina jin ƙishirwa, karen nan da zai iya shiga shi ma da ya shiga. Bari in koma karo na biyu in ɗebo masa ruwa." Sai ta koma rijiyar, ta ɗebo wannan karen ruwa, ta bashi ya sha. Sai Annabi ya ce, "Fashakarallahu laha faghfara laha." Sai Allah ya ce mata, "Na gode kuma na yi miki rahama." Saboda haka ina taya al'umman jihar Yobe ga baki ɗaya, tun da kan mai girma gwamna da dufutinsa da duk al'ummar Yobe, ina taya ku murna bisa wannan abu da aka kaddamar na marayu. Muna da marayu tili a Yobe, muna da marayu tili a Maiduguri, wanda an kashe iyayensu a wajen yaƙi da rigingimu, ba su san inda za su a duniyan nan ba, suna jiran mu. Idan muka yi sakaci muka bar su, waɗanda ba musulmi ba za su kawo musu gudunmawa, za su ba su. In ba sa aka ci ba, za su iya canza musu addini ta wannan hanya. Domin ga irin hatsarin wannan a Kano wasu shekaru baya, aka samu wata yarinya a wani ƙauye tana da wani ciwo, ciwon mai tsanani. Lokacin wasu ba su sani ba, wasu suka yi sakaci ba a sanarwa waɗanda za su iya ba. Suka zo abokan maƙotanmu ɗin nan suka zo suka ɗauke ta, suka kai ta asibiti ta warke. Daga nan suka wuce ta Vatican ta je ta yi karatu. Malam, da ta dawo yanzu duk inda ake lungu-lungu, sako-sako take shiga take tallata addininsu. In kai mata magana sai ta ce, "A'a, lokacin da bani da lafiya akwai musulmin da ya taimake ni. Lokacin da nake da jahilci akwai musulmin da ya ilmantar da ni. Lokacin da nake jin yunwa akwai musulmin da ya bani abinci. Lokacin da nake jin kishirwa akwai musulmin da ya bani ruwa. Lokacin da na bani da kowa akwai wanda ya ɗauke ni. Su suka ɗauke ni, suka bani ilimi, suka bani ruwa, suka bani abinci, suka bani gata, su zan wa aiki." Mun yi me? Saboda haka irin wannan muke so kai ya maimaitu. Ku je ku kwashe marayun nan, ku mai da su 'ya'yanku. Kada mu bar su mai sakaci. Masu zuwa suna kawo taimakon nan, wasu dan Allah suke kawowa, wasu fa ba dan Allah suke kawo ba. Suna yi suna nuna musu wani abu. In muka yi sakaci za a canza musu addini. Saboda haka mu tashi, mu dage, mu yi addu'a, Allah ya shiga lamarinmu. Mai girma dufti gwamna, Allah ya taimake ka, Allah ya ƙara maka ƙarfin gwiwa. Kai da gwamnanka, Allah ya taimake ku, ya ƙara muku ƙarfin gwiwa. Malaman da ka ɗora ma aikin kula da marayu da da'awa, Allah ya ba su ƙarfin gwiwa, Allah ya ba da lada, Allah ya sa albarka, Allah ya ƙara wa jihar Yobe albarka, Allah ya ƙara wa jihar Yobe zaman lafiya, Allah ya kauda fitintunu daga jihar Yobe, Allah ya albarkaci wannan jiha, Allah ya ƙara mata albarka, Allah ya ƙara mata arziki, Allah ya haɓaka ta, Allah ya ƙara haɗin kai da fahimtar juna. Fitintunu.
Tunu na zahiri da baɗini a wannan jiha, Allah ya kau da su. Allah, muna roƙonka rahamarka da jin kanka da albarkarka da rahamarka da kake rabawa. Allah, ka bamu, ka ji kan iyayenmu da suka rasu, ka sa mu yi kyakkyawar rayuwa. Allah, ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah, ka sa mu gama da duniya lafiya. Wassalamu alaikum.